اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salati goma ga annabi. قل هو الله uku, salatul fati. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Dan hasko ta nan haka. Yawwa, tayi. Ta ƙara haske. Yawwa. Dan turo ta. Yawwa, dan hasko ta kan. Ta yi maka? Yayi? Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال.
To in ba manta ba, a sati biyu da ya gabata muna cikin kitabul hudud ko muna babi na biyu, babu haddil ƙazafi, babin da ake bayani akan haddin yi wa mutum ƙazafi. Ƙazafi mutum ya faɗi wata maganar da bata dace da kai ba, wanda baka aikata wannan abin ba kuma ya ƙirƙira ya nasabta maka shi. Ibn Hajar al-Asqalani sai ya buɗe babin da hadisin na na Aisha, hadisin da yake fassara ayar Qur'ani ta cikin suratul Nur. Ya alladhina innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibrahu ko minhum to lahu azabun alim. Sai yake fassara wannan hadisin ko kuma ƙariyar da ta faru ga mahaifiyarmu uwan mummunai a sayyidatina Aisha, Allah ya kare da a gare ta. To mun yi wannan hadisi tace cewa sanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar da kubutarta cewa abin da ake zarginta ake mata yarfe bata aikata ba, to shine sai take gode wa Allah aka karanta wannan aya ta cikin suratul Nur. To wannan hadisi daga Nana Aisha wanda za mu tashi hadisi na biyu shine hadisin Sayyidina Anas, Allah ya kare da a gare shi. Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi yake cewa
أول لعان كان في الإسلام.
Farkon li'ani da ya faru a musulunci, farkon li'anin da aka yi ba farkon a musulunci,
أن شريك بن سحماء
cewa Shariku ɗan Sahama'a
قذف هلال بن أمية.
Qazafahu Hilal bin Umayyata bimra'atihi, ya qazafi Hilal bin Umayyata ya yi masa ƙazafi da matarsa, cewa ya gan shi da shi da matarsa suna aikata alfasha.
فقال له النبي صلى الله عليه
Da aka kawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Annabi ya ce, To kun zo da shaida?
البينة. نعم.
Akwai shaidar da kace ka gan shi tare da matarka suna aikata ɓanna?
وإلا
Idan fa baka da shaida,
فحد في ظهرك.
to fa sai an ma bulala a bayanka, domin sai an maka bulala 80.
نعم.
Bulala 80 za a yi maka. Wannan ashe kenan wanda duk yayi wa matarsa ƙazafi ya tabbata kafin a saukar da ayan li'ani kenan, Cewa wanda ya wallazina yarmuna azwajahum bighairi maktasabu ko min al, wanda ya wa matarsa kazafi da abin da ake zarginta kuma bata aikata shi ba, to ga hukuncin da za a yi masa. In dai ba su zo da arba'ati shuhada'in ba, ba su zo da shaidu guda huɗu ba, to sai a yi masu bulala bulala 80. So da haka kai yanzu in wannan abin da ka faɗa ba ka da shaida, to bulala 80 za a yi maka. To sai kuma Allah ya saukar da li'ani cewa idan ba shi da shaida kuma ya tabbata cewa shi ya ganta ta khamisatu Allah anatullahi, tabbiyar kuma sai ce in ƙarya yayi mata Allah ya la'ance shi. To sai kuma ita ma sai a juyo da ita ta rantse, ta rantse da girman Allah abin da ya faɗa na ta aikata alfasha da wani ƙarya yayi mata, ta rantse da girman Allah, sai ta rantse sau huɗu. Wal khamisatu an ghadiba Allahu alaiha, ta biyar din ita kuma sai ta ce in ƙarya ta yi abin da ya faɗa ne gaskiya, ita kuma ƙarya ta yi, to fushin Allah da azabar Allah ya tabbata a kanta. Su mafurrika bainahuma, shikenan sai a raba tsakaninsu, ba shi ba ita har duniya ta naɗe. In zai rage daga shi sai ita a duniya, ba za ta sake aure tsakaninsu ba. Kuma da za ta haifi ɗa a wannan saduwar, to ba za a kira ɗan shege ba, sannan ko ba za a jangana shi ga wannan uban ba, ba zai gaje shi ba. Shine ɗan li'ani. Amma ɗan zai gaji uwarsa. Kuma da ‘yan biyu ne za a haifa a wannan cikin, to in aka haifi ‘yan biyu shaƙiƙai ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Idan kuma iya ɗaya ta haifa, tana da wasu ‘ya'yan a wani gurin, ko tana da wani ‘ya'yan da shi wannan mutumin, to yanzu wannan ɗan da aka haifa wanda aka yi li'ani a kansa li'ummi ne na waɗancan ‘ya'yan nata, ko kuma ‘ya'yan da za ta haifa a nan gaba in ta aure. To wannan ɗan da aka yi li'ani a kansa ba za a kira shi da shege ba, sannan ko ba za a yi mata haddi ba, shi ma uban ba za a yi masa haddi ba, sannan ko ba za a riskar da ɗan ga uban ba. Amma dai ɗanta ne, saboda zai gaje ta, zai gaji duk sauran ƴan uwansa, amma ita ce ba zai gada ba, a mijin ne kawai ba zai gada ba. Saboda haka kuma babu hukunci tsakanin ita wannan matar, babu hukunci ga wannan uban shi mijin. Amma ɗan yana nan a matsayin ɗa halattacce ga ita matar, amma bai halatta ga wannan uban ba saboda wannan li'ani. Kuma zai taɓa dawowa su sake haɗuwa shi da ita su yi aure ba har abada.
Yanzu ma da ake cewa mutum ya nasabta kansa wajen kiran suna da mahaifi.
Ya nesanta.
Ya nasabta kansa ya ce shi ɗan wane ne. To shi wannan ya zai
Sai uwarsa zai faɗa, uwa zai faɗa, sai ya kira su kansa da sunan uwarsa, shikenan. Yau sai ya dinga ambatarsa da sunan uwarsa, ita ce mabadin uban nasa, shikenan. Amma ko ba za a ce masa shege ba, ko ba za a tunda ba a tsaye da haddi na hukunci a kansa ba.
نعم.
An fahimta? Saboda haka wanda ya ga mace tana aikata alfasha, to sai ya zo da shaidu guda huɗu. Idan bai zo da shaidu guda huɗu ba, sai an masa haddi na yayi mata ƙazafi. Akhrajahu.
الحديث.
Karanta hadisin zuwa ƙarshe.
أخرجه أبو يعلى.
Wanda da aka haifi ɗan kuma sai aka ga shi yana kama da wanda aka yi li'anin da shi. Abu Ya'la ya fitar da wannan hadisin, wa rijaluhu siqatu, amintattu waɗanda suka rawaito hadisin amintattu ne.
نعم. وفي البخاري.
Shi yasa dai ka kiyayi kazafi, in za ka faɗi magana to ka tabbatar da ita.
نعم.
Wannan fa ka gani aka ce in ka gani wani bai gani ba ka faɗa, sai amma bulala 80. Ya kuma yarfa yanzu da mutane suke, kawai an san baka yin abu sai a yaɓo maka dan ajiya za ka yi, a gigita ka a tayan maka da hankali. To ba daidai ba ne, haramun ne.
نعم.
Wa fil Bukhari, a hadisin Buhari kuma misalin wannan hadisin daga hadisin Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da a gare su.
نحو. نعم. وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال:
An karɓo daga Abdullahi bin Amir bin Rabi'a, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
لقد أدركت أبا بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم.
Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ya ce na riski zamanin Sayyidina Abubakar, na riski zamanin Sayyidina Umar, na riski zamanin Sayyidina Usmanu, Allah ya kare da a gare su.
ومن بعدهم.
Har wanda ma suka zo bayan su, kaga Sayyidina Ali duk sai da ya riski zamanin su.
فلم أرهم يضربون المملوك في القذف إلا أو ضعيف.
Ban taɓa ganin sun tsaiwa da bawa haddi ba sama da bulala 40.
نعم.
Shi bulala ane masa bulala kashi nawa? Ane masa bulala rabin yadda za a yi wa ɗa cikakke.
نعم.
Saboda haka shi bawa za a yi masa rabin hukuncin da za a yi wa ɗa ne. Saboda haka za a yi masa bulala 40 a maimakon bulala 100 da aka yi wa ɗa idan ya yi ƙazafi. Idan kai ɗa ne kai wani ƙazafi aka yi gaban alƙali, to bulala 80 ce a kanka. Amma idan bawa ne ya yi ƙazafin, shi kuma bulala 40 za a yi masa. Saboda haka nisful azabi za a yi masa. Fa alaihinna nisfu ma alal musanat ko min al azabi.
نعم. رواه مالك.
Imamu Malik, Allah ya ƙara da gare shi, ya fitar da wannan hadisin da Imamu Sufyan ath-Thauri a cikin jami'i nasa, wannan littafi nasa.
والثوري في جامعه. نعم. وعن أبي هريرة قال:
Haka nan an karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara da gare shi. Abu Hurairah ta ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قال رسول الله: من قذف مملوكه يقام عليه الحد يوم القيامة.
Yawmal qiyamati shine mafa'ulun.
نعم.
Illa
إلا أن يكون كما قال.
Wannan kuma idan ubangida yayi wa bawansa ƙazafin aikata ɓannafa, ya za a yi masa? Ubangida yayi wa bawansa ƙazafi na ya gan shi yana aikata alfasha, ko baiwarsa yayi mata ƙazafin, ya tabbata kuma ƙazafi ne, me za a yi masa shi kuma? Me za a yi masa? Bulala 80. To nan sai Annabi sallama ya ce man ƙazafa mamlukahu, wanda duk yayi wa bawansa ƙazafi, sawa'un namiji ne ko mace, in dai yayi masa ƙazafi, to yuqamu alaihi alhaddu, za a tsayin masa da haddi, amma yawmal qiyamati, sai a ranar lahira.
نعم.
Za a tsaye masa da haddi, amma sai ne sai a ranar lahira. Kenan ba a hukunta ɗa saboda bawa ba. Don Allah an fahimta? Shi yanzu bawan haƙƙinsa yana wuyanka, amma a nan duniya tunda ai naka ne, ba za a yi maka haddi saboda shi ba, amma kuma za a bakka sai a ranar lahira wanda ya fi azaba. Ai an fahimta? Sai a ranar lahira, illa an ya kuna kama ƙala, sai dai in ya zamanto kamar yadda ka faɗa ɗin nan fa ya aikata wannan abu. To ai kuma kaga ba haddi ba ne, ba haddi ba, ba kazafi ba ne kai. In ya zama cewa abin da ka faɗa ɗin nan ya aikata, to wannan ai ko ba kazafi kai ba, gaskiya ce abin da ka faɗa. Sai a tsayin masa da haddinsa shi wannan bawa, sai a yi masa bulala 80 ɗinsa, ko a yi masa bulala 50 idan alfasha ya aikata ta zina. An fahimta? Idan kuma mai aure ne ya taɓa yin aure fa, ya za a yi masa hukunci?
نعم.
Idan bawa ya taɓa yin aure ko baiwa ta taɓa yin aure, sai aka kama ta kuma ta aikata alfasha, ya hukuncin ta za a yi mata? Bulala 100 da aurenta, a mata bulala 100, sai a jefe ta tana matsayin baiwa?
Rabin hukunci ne ma.
To yanzu ya za a yi rabin hukuncin kisa? Ai mun karanta satin da ya gabata a wancan bayanin duk mun yi, saboda ka koma karatun, ba zan maimaita ba. Rawahul
نعم.
muttafaqun alayhi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Ah, to na baka kuɗi ka sa abu lallan ajihu. In na ƙara baka zubewa zai. Yanzu je ka gurin da na baka ka zubar, yana nan a gurin, ɗauko abinka sai ka ɗinke ajihunka. Sai ka ɗinke shi.
نعم.
Allah ya ba mu fahimta. Sai mu tashi haddis sarika ko? Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
na حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah. Amin. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
To bismillah rahmanir rahim. Risala ko littafin risala.
نعم. وإن حاضت لهذا التقدير.
To ana bayani akan idan mutum sallah ta wuce ta ko kamar mara lafiya wadda take jinin al'ada, aka yi bayani sai ya rage saura bai wuce in ta yi tsarkin al'adarta, bai wuce ta yi sallah raka'a biyar ba, rana ta faɗi, sai aka ce za ta yi me?
نعم.
Za ta rama azahar da la'asar. Idan ya rage bai wuce sauran raka'a huɗu ba ta yi, aka ce kawai a sannan me za ta rama? La'asar. Idan ya rage bai wuce gwargwadon raka'a ɗaya ba fa, me za ta yi? Aka ce la'asar za ta rama. Idan kuma rana ta faɗi gwargwadon sanda za ta yi, to da azahar da la'asar ɗin duk sun me? Sun faɗi a kanta. An fahimta? Ya rage saura raka'a biyar idan jini ya zo mata rana ta faɗi, ko ba ta yi azahar da la'asar ba. To yanzu za a yi bayani. Sai ce wa in hadat, idan ko mace ta yi jinin al'ada, lihazar taƙadiri, ga wannan misalin da muka ba da a baya,
لم تقض ما حاضت في وقته.
To ba za ta taɓa rama abin da ta yi jinin al'ada a cikinsa ba, ba za ta rama ba.
وإن حاضت لأربع ركعات من النهار.
Idan kuma ta yi jinin al'ada ya rage bai wuce raka'a huɗu rana ta faɗi ba, ko raka'a uku rana ta faɗi, ila raka'atin, ko zuwa raka'a ɗaya ma tak rana ta faɗi.
أو لثلاث ركعات.
Ko kuma ya rage jinin al'adarta ya zo mata da ƙarshen dare, dab da alfijir zai keto, zuwa shine raka'atin minan laili, raka'a uku ya rage alfijir ya keto, sai jini ya tsinke mata.
نعم، إلى ركعة.
Har in zuwa raka'a ɗaya tak ya rage mata.
قضت الصلاة.
Tal'ula faqat, to a lokacin kawai raka'a sallah ɗaya za ta rama, saboda magariba da isha ce ba ta yi ba, la'alla ana halin tafiya ko tana cikin wani yanayi, sai da ya rage bai wuce a ce yanzu idan tashi za ta rama, za ta yi sallar, bai wuce raka'a uku za ta yi ko raka'a huɗu ko raka'a ɗaya ba, alfijir ya keto, sai kuma jini ya zo mata. An fahimta? To yanzu ana bin ta sallar magariba da isha da bata yi ba, amma sanda jinin ya zo mata tana da dama za ta iya raka'a huɗu ne kawai. To yanzu kawai sallar isha'i za ta rama, magaribar ta faɗa bayan ta yi wanka fa, za ta yi kwana uku tana al'ada, amma duk ran da ta gama al'ada ta ɗauke, sai ta zo ta rama wannan sallar isha'i ita kaɗai. Amma idan raka'a biyar ce, to sai ta rama magaribar da isha'i. Da Allah an fahimta? To waqtulifa fi haidiha li arba'i raka'atin min al-layl, amma idan jinin al'ada ne kuma ya zo mata, ya rage saura raka'a huɗu dare ya ƙare, to an yi saɓani, malamai suka ce faƙila, wasu suka ce kamar yadda aka faɗa ɗin nan, sallar isha'i kawai za ta rama.
مثل ذلك. وقيل إنها حاضت في وقتهما.
Wasu malamai suka ce ai da magaribar da isha'in dai lokacinsu bai fita ba.
نعم.
Saboda haka yanzu fala ta qarihima, dan haka ba zai ishe ta tayi magariba ta yi isha ba, haka ne? To ai sallar ta sauka akan ta gaba ɗaya, tunda raka'a uku raka'a huɗu ai ba za ta yi ta yi isha ta kuma yi me ba, ta yi magariba, ashe kuma duk tare suka kama ta, kuma lokacin su guda ne. Saboda haka yanzu ko da ta yi tsarki ba dama ta dawo ta rama magaribar da isha'i, tunda bai wuce raka'a huɗu ta idar ba. Kaga kenan yanzu wani ilimi aka ba mu a nan a zamani. Idan za ka yi sallar magariba, auna aƙalla raka'a ukun nan da kake yi bisa nutsuwarka, minti nawa kake yi? Ka taɓa aunawa kuwa? Idan za ka yi sallar isha'i kai kaɗai bisa nutsuwarka tsakaninka da Allah, raka'a minti nawa kake ɗauka iya sallar? Idan za ka yi asbahi kai kaɗai ko azhar ko la'asar, dan Allah ka auna da agogonka ko da wayarka, wai minti nawa kake yi? Wannan zai baka wata dama idan sallah ta wuce ka a matsayin mace ko za ta rama, to za ta yi duba da wannan kiyasin na me, na wannan lokacin nata. In ya rage saura minti 5 ne, za ta iya raka'a biyar a wannan, kaga duk raka'a minti 1 kenan. To kaga za ta iya raka'a biyar, to kaga ana za ta rama magariba da isha'i. Saboda haka dai a gane, yanzu na'urori sun yawa a duniya. Daga nan zuwa Gwammaja idan za ka yi taku, akwai na'ura ko agogo da za ka ajiye a hannunka, duk takun da kai zai ƙirga ma haka je Gwammaja. In short sight kake yi, in long sight kake yi, duk zai nuna maka, kuma zai gaya maka daga nan zuwa Gwammaja a irin long sight irin naka zai kai kafa kaza, taku kafa kaza za ka taka. Idan short sight ne, taku kaza kafa kaza za ka yi.
Kuma idan kai tafiyar ba zai ɗara daga wannan na'urar da ka sa a hannunka ba. Baka taɓa ganin ta ba ko? Gashi nan da kaje daga Arfa in aka sauko zaka ta ganin ta a hannun Larabawa, suna tafa suna dubawa suna kirgawa hannun waɗansu ƙabilan. Kai ne Bahaushe, har yanzu abin bai zo maka ba, sai an gama yayinsa sannan zai zo maka ka ƙirga tafiyar da kake. Yadda ka san malejin mota tana tafiya, haka yake malejin dai a jikinka yake. To yana auna maka tafiyar da kai da kuma irin temperature da ka ɗauka a jikinka na yanayin wannan tafiya.
نعم.
Garin daɗi na nesa.
ومن أيقن بالوضوء.
To, an gama bayani akan ran da za a rama sallah ga matar da take jinin al'ada, da yadda ba za ta rama sallar ba in tana jinin al'ada saboda tafiyar lokaci. Kaga wannan karatu ne da ya kamata a tsaya a yi wa mata fakki su fahimce shi saboda addinin su. Da yawa suna barin sallah a kansu. Ta yi azumi, ta yi sallah, ba ta yi azahar da la'asar ba, sai ƙarfe 5 na yamma sai jinin al'ada ya zo mata. To sai ta manta idan jinin ya ɗauke, bata dawo ta rama mai ba azahar da la'asar ɗin can da ake binta, wanda kuma lallai yanzu ana binta azahar da la'asar ta me ta wannan ranar. Idan da daddare ne ba ta yi magariba da isha'i ba, jinin ya same ta sai wajen ƙarfe 4 sai jini ya zo mata, ai kaga ba magana ta yi sallar magariba da isha'i ko? To yanzu idan jinin ya ɗauke sai fa ta dawo ta rama magariba da isha ta ranar da jinin ya zo mata. Amma idan ya rage sanda jinin ya zo gwargwadon sallah ce raka'a 5, to sai ta rama magariba da isha. In gwargwadon raka'a 4 ce, sai ta rama isha'i kawai. Haka nan inda azhar da la'asar, haka nan magariba da isha'i. To in ɗaukewan maye ya rage jinin ƙarfe 5 ko ƙarfe 6 yanzu da kwata sai jinin ya ɗauke mata, kaga akalla tana da minti 20 kafin ai sallah, akalla tana da minti 20. To yanzu minti 20 ɗin nan da ya rage mata kuma jininta ya ɗauke, ya wajabta mata rama azahar da la'asar. So da minti 20 zai ishe ta ta je ta yi mai ta yi wankan janaba ko wankan tsarkinta, sannan ta dawo ta yi azahar raka'a 4, ta yi la'asar raka'a 4, duk a minti 20 ɗinta. Tana na san ba sumuni sumuni take karatun sallar ta ba ko bari a ce ai sallar tana daɗe mata in za ta yi azahar ne. So haka minti 20 ɗin nan ya ishe ta. Idan kuma ta bari minti 20 ɗin yayi ba ta yi ba har sai da ta yi sallar magariba, to yanzu ba ana nan ana bin ta azahar da la'asar ƙara'i, dan jinin ya ɗauke mata lokacin azahar da la'asar bai fita ba. Allah sadi an gane. Kun ƙara yalwata wa matan bayani ta yadda za su fahimta su tsaya su kula da ibada, nan kan mutum ya je wa Allah da bashin sallah. To a bar shaka. To Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب التواضع وخفض الجناح للمؤمنين.
Babin da zai mana bayani akan kaskantar da kai ga bayin Allah. Ka zamo mai kaskantar da kai ba mai homa da jin isa da jin izza ba. Ka zamo mai kaskantar da kai kullum ka dinga ganin kanka baka kai ba. Da man tawaza lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kai dan Allah, to Allah subhanahu wataala sai ya ɗaukaka shi. Amma wa man takabbara wa tajabbara azallahu Allah. Wanda ya ji kansa ya ji izza da isa, to Allah sai ya kaskantar da shi. La'alla yanzu ya baka kai ta ɗagawar, duk ɗagawar da zaka yi ba za ka kai Fir'auna ba. To kalli yadda Fir'auna, inna Fir'auna ala fil ardi, Allah da girman buwaya sai ce kai Fir'auna yayi ɗagawa a duniya, amma ya ƙarshen sai ya kama. Shikenan ba akhadhahu al-yammu, sai gashi ya tabo, Allah ya kama shi da shi. Gashi zai imani kuma. Daga ce alana, Allah ce sai yanzu za ka yi imani.
Wani bayan tun a baya ka yi ɓanna, ka saba mun, ka yi kaza, ka nuna baka ba wanda ya isan ba kai ba. Yace lokaci ya ƙure maka. To in tabi Allah ya baka dama kai ta nuna isa, kai ta nuna ɗagawa, in kuɗi ne kai ta burga da su, kana ɗagawa kana jin ka isa. To akwai lokacin da zai da sai ya tambaye ka kuma. Shi ko ranar ba magana girman kai. Ana neman kaskantar da kai a wajen bayin Allah da kuma nuna kai ba kowa ba ne a cikinsu. Yana daga ɗabi'ar manzo Allah sallama, ba za ka taɓa zuwa ka gan shi ya fita daban cikin sahabbai ba. Bai taɓa yin haka ba. Shi kullum yana ganin sahabbansa daidai yake da su, sai dai su sahabban su riƙa nuna masa cewa me ya sayyidi ya rasulullahi, ya sayyidi ya habiballah, suna azzama shi, suna girmama shi, amma shi a kansa baya ganin kansa maɗaukaki ne. Ana jin yunwa, an fita za a yi, ana daji, ana ji ana jin yunwa, sai aka ce da shi ya rasulullahi a je a nemo, ya za a je a samu abinci? Wanda ce ya rasulullahi ni zan je in yi farautas. Manzo Allah yana zaune, ya ce ya je yo farauta, aka kamo abin da za a yanka. Wanda ce to ya rasulullahi wallahi ni zan yanka. Yana zaune sai wanda ce to wallahi ni zan fede ta. Wanda ce to wallahi ni zan soya ko zan dafa. Annabi ce wallahi ni zan nemo kirara.
La ilaha illallah.
Duk sai ya nemo fa sannan za su amfana. Eh to ni zan ya ce dan ka zauna, ya ce a ku da kuka faɗa na ce ku bari. Sai ma ku banni ni zan haɗo itacen da za a haɗa wutar. Saboda kowa ya zamanto a cikin da al'umma zai iya yin yadda al'ummarsa suke. Haka ɗabi'ar manzon Allah take. To kuma duk ɗaukakarka baka yi annabi ba. To shi ga yadda yake, bai taɓa nuna cewa ya isa ba, bai taɓa nuna ɗagawa akan wani abu ba, bai taɓa ba. To za ka ji irin yadda ake so ka zama mai kaskantar da kai, ba mai nuna isa ba. Shi izza dama tana nuna cewa mutum ya dinga alfahari da danginsa ko iyayensa ko abin da Allah ya bashi, wanda shi ya san ba nasa ba ne. In ya alfahari da kansa, to ai ba shi ya kansa ba. In Allah ga dama sai mai da shi makaho mai ido ɗaya, ko ba haka wani ba? Yanzu nan kafin rana, kafin alfijir ya keto, sai mai da shi makaho mai ido ɗaya. Ina magana kyan? Yana takama da lafiya, yanzu nan sai Allah ya tafi da lafiyar, sai kuma sai dai a ɗaga a juya. Ashe ba shi, ashe bai kamata ba ya izza da wannan abun ba, dan ba nasa ba ne ba. Gama fa mai hankali, gama mai hankali, in ga mutum yana alfahari yana izza, akwai lalura a cikin kwakwalwarsa, baya ganin Allah ne ya masa. To ya dinga ganin Allah ne ya kuma yanzu Allah zai iya ƙwace wannan damar da ya baka. To ba kai ba alfahari da ita, tunda dama ba taka bace. Daga riƙe mu shike nan zai zama naka, ba na abina shike nan. In kuɗi ne kanka ya koma kan wani, in dama ce da kanka an ƙwace an ba wani. Kwanan nan wani jiniya ake masa, yanzu ya sai masa jiniyar. Kwanan nan kalma ce shi kaɗan ya faɗa, kowa sai dai ya haka. Yanzu kuma in bai ma isa a saurare shi ba in yi magana. Haka Allah yake gwada lamarinsa. To me abin izza a ciki? Nan ba ka aro kuma zan karɓi. Saboda haka abu biyu yana sa ɗagawa. An kana zamalin wa banin, dangi da dukiya ko dama, to tana sa mutum ɗagawa da nuna isa. To duk ka bari su saka, ka gansu kawai baki ne, da baka da su yanzu ne suka zo, to kuma za su tafi ko kaƙi ko kasu. Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala yana faɗa wa sayyidina Rasulullahi,
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Duk wanda yake tare da kai to ka sakan masa jiki ya Rasulullahi, ka kwantan masa da kai, ku zauna da shi lafiya, in dai mummuni ne yana tare da kai. Mutane suna tare da kai amma kana wulaƙanta su. Kaiwa ne kana daka mutum tsawa da kasan a shekaru ya girme ka, tayi ya samu ubanka saboda damar da Allah ya baka. Kawai saboda Allah ya baka wata dama sai ka wulaƙanta shi, kana daka masa tsawa. A baka isa ba. Allah ya gaya wa ma'aikin Allah ya ce ka kwantar da kai ga waɗanda kake tare da su mummunai. Ai ko matarka ce ta fi ƙarfin ka daka mata tsawa ka ne mata magana hankali ya tashi. Kwantar da kai ita ce ɗabi'ar masoyinka annabi. Wanda yake tare da kai kwantar da kai ya Rasulullah, ka zauna da shi lafiya cikin kalma mai daɗi, haka ake buƙata. Amma je ka ga kasuwa da yaran kasuwa mana, ya ake masa? Je ka ga yaro da ubangida, je ka ga ma'aikaci da wanda yake kasansa.
Nuna masa yake bi, yana daka masa tsawa, ya ne masa wasu ba daidai ba ne ba. Kwantar da hankalinka, ka zauna da su lafiya. Shine abin da ake kiran ka da shi, kai masoyin annabi.
وقال تعالى:
Allah ya faɗa a wata ayar:
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
wa yuhibbu Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ko man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya juya baya daga kan addinin nan na musulunci, in yana ganin cewa shi sai da shi za a yi musulunci, bara ya fita don ya karya tafiyar manzon Allah, ya karya lago ga musulmi, fa sawfa yati Allahu bi qaumin, to ya tabbata yana tafiya Allah zai mai gurbinsa da waɗansu jama'a, yuhibbunahum, suna san annabi, wa yuhibbunahu, annabi na ƙaunar su, ko suna san addinin, addinin na son su, ko suna san Allah, Allah yana son su. Haka tuna in an taho da kai lamarin Allah, mutum ya ce wai bara ya zame, kai asara, amma lamarin Allah wallahi sai ya dore, sai dai in ba da gaske aka kafa shi ba. In da gaske aka kafa, wallahi tafiyar ka ba za ta lalata shi ba. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. In dai ka tafi, to Allah zai kawo wanda ya fi ka ko kwatankwacin ka, in dai lamarin Allah ne. Saboda haka Allah ya gaya musu wanda suka yi imani, ya Rasulullahi, suka ce za su juya baya don su karya lago, su sa wasu rauni, wallahi ba za su komai ba. Allah zai zo da wanda suka fi su, suna san Allah, Allah yana son su. Azillatan alal mu'minina, kuma in sun zo din, su ba da ɗagawa za su zo suna nuna in ba su tafiyan nan ba za ta yi ba, in ba su annabi ma ba zai yi ba, in ba su musulunci ba zai kai ba. Suna masu kaskantar da kai ga ƴan uwansu mummunai, suna kaskantar da kai gare su, a izzatan a izzatin, kuma suna ɗaga hanci ga waɗanda suke kafirai. In kai kafiri ne baka isa ba, ka duba yadda Sayyidina Ali suka yi da Adiyu. Adiyu in ya hau doki kafarsa jan ƙasa take, saboda girmansa, irin giant ɗin nan ne. In ya raina tafiyar doki, sauka yake danne tankuɗe dokin, wani irin badde ne. Sayyidina Ali yana zaune ana gwalalo, Manzo Allah sallama ya fito, Adiyu ya fito, yana cewa shi ku ƙyale shi, ina annabi? Yana ihu yana kira, ina masallata, ina, yana kirari, yau Lata da Uzza za ta yi kaza, aka yi tsit. Manzo Allah ce ku ƙyale shi, Adiyu ne. Sayyidina Ali ya cika bakin yawa ya ce kai dan makaryaciya, ga ƴaƴan da suka haifu a musulunci. Ya ce kai yaro, ba da kai nake ba. Ya sake jawo kirari, Sayyidina Ali ya amsa masa, annabi ya ce Adiyu ne. Aiko na ukun da ya ce wallahi ba zan bakka ba. To manzo Allah shikenan, tunda Ali ya rantse, kawai sai ya tashi, sai ya nada masa rawani, ya ɗauki mashinsa Zulkifari, sai ya mika Sayyidina Ali. Da ya mika Sayyidina Ali ya girgiza, sai da hayaki ya fita a jikinsa. Sayyidina Ali ya fita tare da shi, suka je aka karan batta. Amma kan ka ce me wannan, a izzatan alal kafirina, ba sai ga arni a ƙasa ba. Na Ali ya datsa ruwan cikinsa da mashin, kuma Yahuda ya murza, ce dan makaryaciya. Eh, to a izzatan alal kafirina, shi musulmi yana nuna izzarsa ne akan wanda ba musulmi ba. Wanda yake musulmi nuna masa yake ba shi komai, yana kwantar da kai, yana kwantar da kai, kamar yadda ake cewa zaki a waje amma kyanwa a cikin gida. Haka ya kamata ka zama. Wani ya zo gidan Sayyidina Umar, ya ka karan matarsa, yana kwankwasa, sai ya ji matar Sayyidina Umar sai faɗa take masa kai kai. Sayyidina Umar ya kawai sai ce a yana gidan ƙaura ma shi na gidan goji. Ya juya ya tafi, sai Sayyidina Umar ya fito, ce kai ya ka zo bawan Allah lafiya? Ya ce a ai magana ta kare, me ya faru? Ya ce a ƙaran matata na kawo, sai na ji ni abin da matarka take ma ni ta bata isa ta yi min wannan ba. Sai na Umar ya ce ai haka suke, ai su ɗabi'ar su kenan, amma ka sani ta nemin gadin gida, tana kula da 'ya'yana, tana wanke min kaya, tana dafa min abinci, ta nemin kaza, ta nemin kaza. Sai ce to ko don wannan ai sai ta yi in ƙyale ta. Sai ce oh, zaki a waje amma kyanwa a cikin gida. Ya ce haka ya kamata ya zama, haka ya kamata ka zama, amma ba ya kai zaki a cikin gida kyanwa a waje ba.
Kowa ya latsa ka a waje aikin banza, amma a cikin gida kuma kana cewa matanka kumbura kumbura, kana za abin nan, saboda kai kadai ne Allahnsu. Ko kai kadai ne, tana tsoron kakka ba ta tikiti ta tafi gida, tana tsoron kakka yi mata kaza. Ba haka ake son namiji ba. Ana gane mai mutunci daga iyalinsa. Ana gane in kaga mutum yana wulaƙanta mace, yana tozarta ta, to alama cewa wadda ta goye shi mutuniyar banza ce. Bai san darajarta ba, bata san darajarta ba. Idan kaga alamar mutum yana girmama su, yana mutunta su, to alamar wadda ta rene shi tana da mutunci. Yasa annabi ya ce ai ku tsaya ku san wadda za ku aura. Duk matar da ka aura wallahi ƴaƴanka irin ta ne, ko ka ki ko ka so. Ɗa yana yin kama kala 70 da uwarsa kafin ya yi 30 da uba, kuma yana gado dangin uwarsa kafin ya gado dangin ubansa. Ta dan amfani a rayuwa, ba wai dan biyan sha'awa kawai ba. Dan amfaninta a rayuwarka, ba dan sha'awa ba kawai. Saboda haka musulmi wanda yake ɗaga hanci ga waɗanda ba musulmai ba, mai ƙasƙantar da kai ga yan uwansa musulmi.
نعم. وقال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin wata ayar.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ku mutane, nan kuma an kira kowa. Can masu imani ake magana, nan kuma kowa da kowa, sai dan abu ne wanda yake kowa ya gani kuma kowa yana cikin sa. Sai Allah ya ce inna khalaqnakum, mu inji Allah, na addallata alal fa'ili almu'azzimu nafsahu.
نعم.
Allah ya ce mu, ba yana nufin shi da wani ba, buwayarsa ce ta sa ba zai ce shi ba.
جل جلاله.
Eh, buwaya ce ta sa ba zai ce shi ba, sai dai ce mu. To Allah kenan, wannan sifa ce ta Allah. Inna khalaqna, mu ne muka halicce ku. Shi da wa? Shi kadai. Min zakare, daga namiji, wa unsa, da mace, ita ce na Hawwa'u da Annabi Adamu. Kowa da ka gani asalin ku guda ne kawai. Duk wanda ka gani asalin ɗaya ne, ɗan gidanku ne.
نعم.
Duk wanda ka gani ɗan gidanku ne. Waja'alnakum shu'uban, amma sai na sanya ku tarago tarago, jama'u jama'u, wa qaba'ila, da kuma ƙabilu ƙabilu.
نعم.
Amma ba duk gidanku ɗaya. Eh, ko a gidanku wani fari ko wani baki yake, wani dogo wani gajere, wani mai zafin zuciya wani mai sanyin zuciya, wani mai alheri wani marowaci. Ko ba haka yake ba? A gida kaga an haɗu, wani komai zai iya ɗaukowa ya a gidan, amma wani ko uwarsa ta mutu zai iya ba da kuɗi a dafa abinci ba. Ba ɗan gidan ba ne ba, ɗan gidan ne. Haka Allah ya halicce ku daban-daban, amma dukkan duk ɗaya kuke, gidan ku ɗaya. Kuma ka duba ka gani a gidan kuwa masu irin wannan halayyar, wani mai haƙuri, wani mai zafi, wani munafiki, wani mai alheri, ga su nan kowa an haɗa. Sai ce to ni na halicce ku ƙabila ƙabila, bai rabe da baka tafe da ba indiye da bahaushe. Hausan ma ga ta nan iri iri, akwai Zamfarawa, akwai Kacinawa, akwai Sakkwatawa, ko sannan akwai me Kanawa. Yau shi ba Kano ai dama ba Kano ne. Ga kuma wayannan manoma da ya take suna manoma a wannan manoman doya, Zazzagawa. Yanzu da katon ne sai ce sun iya Hausa, shi ko ba zazzage ba abin da ya iya in ba iya noma ba ta doya, amma manoma doya ne, ka ƙyale su. To Allah ya halice ku kabila kabila, a kabilun ma sai ya bambanta, yayi gida gida. Sai ce amma lita'arafu, na yi haka dan ku san kanku, dan ku gane kanku. Yanzu mutum yadda kana kallon sa yadda kake haka yake, amma za ka faɗi maganar da bai gane ta ba. Shi ɗan Cana ne kawai, duk maganar da zai maka ma ba ma za ka gani ina ya dosa ba. Kai ma in kana yi haka yake jin zarwancan ka. To Allah ya yi haka ne kawai duk ta'aruf, dan ku san kanku. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku agun Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. So da haka da ba Indiye da ba Haushe da ba Katafe da ba in da ba na kowa, Allah ya ce duk ɗaya kuke ne a guna, sai wanda ya fi ku tsoro na. To yi ƙoƙari ka zarta a cikin bayin Allah da jin tsoron Allah da taƙawa. Yi ƙoƙari ka zarta da tsoron Allah a cikin lamarinka.
Kakkai da dan kai baki ne kawai kullun a wulakance kake. A'a, yi ƙoƙari ka sa tsoron Allah da shauƙin Allah da bin Allah a zuciyarka ta yadda har Allah zai ganka wani maɗaukaki a cikin wannan halittar tasa.
وقال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a wata ayar:
ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Kar ku sake ku dinga tsarkake kanku, ku dinga ganin ku kun fi kowa, ai mu ne muke yin abu kaza, in ba mu ya isa yi kaza, kar ku yi. Kai hatta suna, kar ku sa sunan da zai nuna tsarkakakku. Kar ku sa sunan da zai nuna tsarkakakku a cikin abu, kar ku saka. Wata zamanin Annabi sallama da aka haife ta sai aka sa mata suna Barratu. Barratu, kubutacciya daga komai. Aka zo ga annabi ce a'a, Barratu. Aka kira ta, sai annabi ce da yanta ku canja mata suna. Wanne za mu sace? Ku sa Zainabu. Sai aka mai da sunanta Zainabu. Annabi ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake, yanzu ku ce kubutacciya, kar ku sa mata wannan suna. Ku dai sa suna mai daɗi, ku sa Zainabu. Sai ba su suna ma ya ce su saka. To yanzu in ka ji wani suna ya ce ce Kashifatu, wasu sunan yarinya ne Kashifatu ko? A waye gaya maka? Duk irin wayannan sunayen ba a san su. Ga dai an sa annabi kuma ya canja shi a sa Zainabu. Saboda kar ku tsarkake kanku, ku dinga bawa kanku wani tazkiya, ko ku ne na ƙwarai, ko ku ne mutanen kirki, da wane da wane ba daidai suke ba, abin da suke a'a, haska dai. Wallahu me ya ce me huwa a'lam biman ittaqa, shi yafi sanin waye mai tsoron sa a cikin ku. Ba wai suna ne yake alamta cewa ku nagari ba ne ba, aikinka da takawarka idan nake nuna maka tsoron Allah. Na karasa.
وقال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin wata ayar:
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم.
Qalu
قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Allah a haula'i
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
To.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya sa mu a ciki. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wanada ashabul a'rafi rijala. Akwai waɗansu mutane, rijalan ɗin ba yana nufin wai maza kawai ba, mutane, akwai mutane, jinsin mutane, maza ko mata, wanda Allah ya bar su akan tozan la'arafu. Me ake nufi da la'arafu? Abdullahi dan Mas'udin ya ce ma'anar la'arafu wani guri ne da ke tsakanin jahannama da aljanna, suna tsakiya. Wani kuma yake cewa Imam Ruslan yake cewa wannan akan siraɗi yake, shine la'arafu. Akwai waɗansu mazaje da za su dinga kira, ya arifunahum bisimahum, sun san su da kamar su. Me suke cewa? Ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbiruna. Kai wani sun gano mutum a ƙasan jahannama yana cikin azaba. Su in suka yi haka da fuskar su dama sai su gano ɗan aljanna suna cikin ni'imar aljanna. In suka dawo hagu sai su ga ‘yan wuta suna cikin azaba. Su kuma aikinsu na sharri da na alheri shine ya zo daidai. Su dai ba za a kai su aljanna ba don aikin bai rinjaya ba, ba za a kai su wuta ba don saɓon bai rinjaya ba, sai a bar su a nan la'arafu kenan, suna tsaka-tsaki. To in suka duba dama sai su ga yan aljanna suna cikin ni'ima, in suka duba hagu sai su ga azabar wuta tana tasowa suna jinta. Sai su ga kuma wane, kace a wane ba ku muka sani ba, yanzu ashe duk dukiyar da ka tara da jama'ar da ka tara da mutanen da suke banga-banga a kanka da kaza da kaza, ashe ba za su yi maka amfani ba yau? Ina girman kan da aka ganka da shi kana takama kana nuna isa, ashe yau ba za ta yi maka rana ba? Sai su dinga kiransu, sun gansu kenan ya ɓaci. To kuma da sun juyo dama su kuma suna cewa a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahmatihi, ba ku ne kuka dinga rantsuwa cewa wai su wane ga su can ba za ma su ji ƙanshin aljanna ba, saboda ku kuke rabon aljanna. Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanuna. Ga su to Allah ya faɗa musu su waɗancan ɗin da suka kalla ƴan aljanna, su kuma ga su nan suna watayawa a cikin aljanna. Allah ya ce ku shiga cikin aljanna ba tare da jin tsoro ba, ba tare da bakin ciki ba.
Wanda duk ya shiga aljanna, maganar yunwa ta ƙare, maganar gajiya ta ƙare, maganar hamma ta ƙare, maganar tsuguno ta ƙare, maganar ƙazanta ta ƙare, sai dawwamar ni'ima kan ni'ima mara yankewa. Ba sanda za a daina jin daɗin aljanna. Duk sakan ɗaya na aljanna ya fi na baya daɗi. Duk sakan ɗaya na aljanna ya fi na bayansa da ya wuce daɗi. Kuma haka za a zauna khuludun bila mauti, haka za a zauna daɗi ka titar malam. Wa fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala hadara ala qalbi basharin qat. Ai to bai taɓa ji ba, hankali bai taɓa kawowa ba, kawai ni'ima ce ga ta nan sarmadan mun haɗu da ita. Idan kuma wutar ce, to haka ne, duk sakan ɗaya na azabar wuta ya fi na bayansa azaba. Duk sakan ɗaya ya fi azaba. Haka wuta take, haka wuta take. To haka kuma daɗin aljanna yake. In ka tsinki dabino a igiyar bishiyar aljanna, kana tsinka 70,000 ne zai fito a gurin. Dan Allah ya nuna maka cewa abin da ke cikin ta ba zai kare ba. 70,000, kana tsinka 70,000 zai fito a gurin. Kana kan gadon aljanna kace naman ɗan shila kake so, kawai zaka ji shi a bakinka. Ni mara ƙashi nake so, to zaka ji babu ƙashin. A'a, mai ƙashi ɗan rugul lugub lugub, haka zaka ji shi. Haka Allah zai taimaka ni'ima iriya tutur, kawai ni'ima ce kai da Ubangiji, kuma ga mala'iku suna lallashin ka. To Allah ayi haƙuri, ko ana da buƙatar wani abu ne? Ana da buƙatar wani abu ne? Ci a ba komai, ba komai. Mala abba, ko a taimaka ne, ko akwai na yake so? Ci a ai ba komai. Ko kai ne gidan ado ba ko yana nan. Shi kuma yana can zai ce to a ai kuna daɗe ban ga malam ba yau. To Allah kai ya kamata in ji da Allah kai yana fitowa sai ma, saboda ba wanda zai shiga gidan wani a aljanna. Saboda kana shiga gidana kaga irin fantama wadda Allah ya mun. Yace Allah ya zaka wace, to kai ma akai ka. To ai kuma aiki na da naka ba ɗaya ba ne. Ni fa wa'azi nake. Wa'azi nake. Kaga ni'imar sai kaga akwai bambanci. Allah ya ba mu mai amfani, Allah ya sa za mu more ta, Allah ya sa mu a cikin wannan ni'imar gaba. Shi yasa da ka raya abu a aljanna sai Allah ya maka shi. Duk abin da ya ɗarsu a zuciyarka sai Allah ya baka shi a aljanna.